Na ko so kike in hauyin nishi. Mu fa in hazo ya karu jirgin zuwa garin mu baya tashi. Ki ɗan jira mu kai jibi, daga nan mai shiri mu ɗau kuma hanya.
A yanzu sarabar me zan yi na kai musu ne idan sun ganni?
Ki nemi goruba mai kyau da kaɗanya, su ne abincin soni.
Haba ka daina zancen nan mana, dan Allah kar ka ja mana reni.
Mu da garinmu ai na fi ki sanin abin da za ki kai ki gano ni. Da za ki je na ɗin ya Salman kan hankalin shi sai ya tashi. Sake jikin ki ‘yan mata, kin san zuwa gasar mu sai an daure. Jamilatu akwai nisa, gobe dai sai mu tashi in kin shirya. Da zo ma fitar da na yi, na je gun Aminu sarkin nama. Karina kafur ta kira ni, na ce gane nan gurin mai nama. Ke Anjali tana cewa in gaishe ki ma idan na koma. Ta ce ruwa ake yi musu, ta je kasuwa ta manto lema. Wai wayar ta karta shike, in ta dawo gidanta za ta kira ni.
Wai me muke jira dan Allah, haba ka tashi tun da ni na shirya.
Yanzu yanzu Sharu kan ya kira ni, yan fashi suna kan hanya. Ciki ma akwai mayu masu taune mutum idan sun soya.
Wanda za mu hau jirgi, me ya kai mu biyo kazamar hanya?
To ai sama suke tashi, barayin su masu kwari ne. Ɗan Najeriya suke nema, wai an ce yana da zaƙin nama. Sake jikin ki yan mata, kin san zuwa gasar mu sai an daure. Jamilatu akwai nisa, gobe dai sai mu tashi in kin shi. Yawwa, Ubangiji ya kama ka tike kyan makareci ɗan kauye. Nan fa ba sharukan ba soni, yau wuyanka sai ya juye. Na kure gudu na kamo ka, ba ka sake yin rinjaye. Ni ba na yin faɗa ranar Lahadi, in ka isa ka zo ran Sunday. Ke wuce mu je yar hancin kwa mutum na barke zai kin koki. Kasar wuya in ya yanka miki ko za ki faɗi sai